Salamu alaikum.
Lafiyanka shine Wa alaikum salam.
Yau Sannu, ga mu mun zo duba Hajiya Batula Fandi ko?
Batula. Eh, Fandi.
To Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin, amin.
Kina iya magana, Fandi? Ba ki ko?
Ba ta iya magana.
Na'am.
Ba ta iya magana.
To a hankali, sauƙi na Allah ne, kin ji?
Wallahi Allah ya ƙara
Na ga dai tana dariya, tana gyaɗa kai. Allah ya ƙara miki lafiya, Fandi.
Amin summa Amin.
Allah ya sauwaƙe. Kar kuma ta ce za ta yi gaggawa yin magana, ta ba a hankali.
Eh, shi nake gaya mata, nace in mutum ya ce mata ya jiki, Ta dinga ɗaga kai.
Kin ji? Ta ɗaga hannu. A'a, ba ma kai ba, kanta zai ga. Oke, hannun baya ɗaguwa ko?
Eh, ta dinga ɗaga kai, Ta ce da sauƙi.
Hannunki baya ɗaguwa? To kawai da kaɗin ya fi.
To magana ma idan za ta yi baya fitowa.
Sannu Fandi. Sannu. Allah ya baki lafiya. Allah ya buɗe bakinki.
Amin.
Ki magana. Kar ki gaggawa, ki ba hankali maganar, kin ji? Ki dinga ɗaga kai kawai, in kika yi ta gaggawa sai wani abu kuma izo ya faru. Kin ji? Allah ya tsare.
Amin summa amin.
Sannu Fandi. Komai ɗan a hankali ne.
Haka ne.
Ciwo ne lokaci ɗaya ike shiga.
Wallahi.
Amma sauƙi sai a hankali.
Gaskiya.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Allah ya sauwaƙe. Duk wannan cikar imani ne, mutum in ya ga halin da yake ciki ya fi wani. Ciwon ka na wani ya fi wani, naka ya fi na wani shi ma.
Ai sai ka zo ma asibiti.
Eh, to shine sai a yi ta tawakkali cewa Allah mai saka ciwo ne kuma mai warwarewa ko?
Haka ne kuwa.
Sannu, kin ji? Allah ya sauwaƙe.
Amin.